Ayoyin Alƙur'ani kala biyu ne: akwai ayatun muhkamatun, akwai ayatun mutashabihatun. An gane ko? Fihi ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Allah subhanahu wataala ya ce shi Alƙur'ani a cikinsa akwai ayoyi muhkamat, ayoyi waɗanda suke bayanin hukunce-hukunce, ayoyi waɗanda hukuncinsu yake a fili. An gane ko? Allah ya ce hunna ummul kitab, su ne mafiya yawan littafin, ma'ana su suka fi yawa a cikin Alƙur'ani. Hunna ummul kitabi ma'ana hunna jullul kitab, ma'ana ayoyin da suke bayani game da hukunce-hukunce a cikin Alƙur'ani su suka fi yawa. Wa ukharu mutashabihat, wasu ayoyin kuma mutashabihai ne. Na daga cikin fassarar da malamai suka yi wa mutashabihat shine mimma sta'thara Allahu bi ilmihi, na daga cikin abin da Allah subhanahu wataala yake bantu da iliminsa, ba wanda ya sani. Ina fata an gane, ba wanda ya sanar sai shi kansa. Wannan yake nuna tumbatsar ilimin Allah ba irin na kowa ba ne. To su Sayyidina Abi Bakar da sauran sahabbai suka ce wannan na daga cikin mutashabihat din da Allah ne kadai ya bawa kansa sani. Qasim mim alif lam mim kaza, me ake nufi? Shi yasa da yau malamai idan suka zo kawai sai kaga sun ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah ne ya barwa kansa sani, saboda sun koma kan fahimtar su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Su ma haka suka haƙura, ba su fassara ma'anoninsu ba.